Nadaman rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Nadamar Rayuwa, wanda kamfanin Mila TV Show suke kawo muku. Shiri ne da yake faɗakarwa, yake wa'azantarwa da kuma nuna wa al'umma inda rayuwa ta wakana, musamman akan tafarki na al'ummar matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya. Kamar kullum dai, wancan shiri namu mun tattauna da wani bawan Allah wanda ya faɗi nadamar da ya yi a rayuwarsa da ya samu kansa a cikin rayuwa ta shaye-shaye, wacce ta ɓata mai rayuwa, kuma yake nadama a kanta. Kuma ya yi wa'azi mai yawa a ciki, kuma jama'a al'umma sun wa'azantu da wannan faɗakarwar da ya yi. To yau shiri babban shiri ne, shiri ne wanda kamar yadda al'umma ko kuma ake cewa idan ka ilmantar da mace ko ka ba mace tarbiyya, ka ba wa gabaki ɗaya al'ummar tarbiyya ce. Idan kuma mace ta samu tangarɗa a tarbiyyarta, al'umma za ta samu tangarɗa. Lallai wannan bayani haka yake. To a yau muna tare da babbar baƙuwa wacce ita kuma mace ce, ta zo ita ma domin ta yi wa'azi game da wannan matsala da ake fama da ita, matsala ta gurɓacewar tarbiyya, musamman abin da ya shafi shaye-shaye da kuma sauran dai matsaloli da aka san matasa suke samuwa da shi. To bari mu fara da sanin ita baƙuwar tamu. Sawa. Barka da zuwa Villa TV Show, shirin Nadamar Rayuwa. Za mu so mu san da wa muke tare.
Sunana Fatima.
To Malama Fatima, barka da zuwa.
Barka dai, an wuni lafiya?
Malama Fatima, za mu zo mu ji a takaitacce bayani, wace ce Malama Fatima?
Eh, haka ne, gaskiya ne. Ni dai na taso a matsayin mace wadda aka san cewar duk dai wani abubuwa dai tarbiyyar da za a samu, to Allah dai ya sa mun shiga wannan rayuwar. Ni dai na taso na yi sakandare, na yi firamare, daga nan wajen dai aka yi min aure. To da aka yi min aure dai na ɗan samu matsatsalu tsakanina da mijina haka, har dai muka rabu da shi. To Allah ya sa mun samu rabo tsakanina ni da shi. To daga haka dai haka Allah ya sa kawai dai ina da wani saurayi a area haka. Haka dai muna dai ɗan yawo da shi dai a area, har Allah ya sa dai ko da yaushe haka in ɗan zai je waje zai iya kira na, sai mu je. To ina ganin wasu abubuwa da suke yi sosai haka, shisha ko wani abu. Har Allah ya sa ni ma dai na gani, ba wai cewar ba koya mun aka yi ba, gani ne ana sha, ni ma sai na ji na ce bari in fara sha. To na ɗan fara sha dai haka sai na daina. To yanzu abin da nake so da mu ƴan uwa mata da kuma ƴan uwa musulmai dai duka wanda muke tare da su, Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu mazaje na gari. Ni da yanzu ina yin ladama cewar ko da yaushe in Allah ya fito min da miji zan iya yin aure. Kuma ina yin ladamar duk wannan rayuwar da na shiga. Ka Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu mazaje na gari. Abin da zan iya cewa kenan.
To alhamdulillah. Malama Fatima, lallai wannan bayani naki ne mai tattare da darasussuka da yawa, ba ma darasi ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Tunda kaman a farkon rayuwar taki, daga farawa kika yi makarantar firamare, kika yi sakandare?
Eh, lokacin tun kafin dai haka a yi mun, ina yin makarantar da Allah ya fito min da miji. To mahaifina kawai sai yake cewa to kawai a yi min aure. Shekara ta 14 a duniya aka yi min aure.
Kina shekara 14 aka miki aure. To a lokacin kafin ki aure kin san wasu abubuwa haka?
Gaskiya ba na yin yawo, ba na yin komai. Kawai daga gida dai sai makaranta, ba inda nake zuwa gaskiya a lokacin.
Har kika yi aure. To lokacin da kika yi aure, kika fito daga aure, kaman shekarar ki nawa a aure kika fito?
Shekara ta 4 a gidan mijina. Yanzu dai rabuwata da shi shekara 10 kenan.
Na shekarar ki 10 ba tare da mijinki ba. Shekarar ki 4 kuma a gidan miji. Tunda kika fito daga gidan miji, shekara nawa kika faɗo wannan harka?
Gaskiya ba wani daɗewa ne ba, saboda a lokacin ina gama idda, to haka kawai dai sai ɗan fara yin yawo tun kafin na yaye 'yata. Lokacin shekarar ta 1 a duniya dai kawai na yaye ta, sai na ci gaba dai kawai da wannan rayuwa shine.
Da kika fito da kika fara yawo, ga shi kin faɗi ma farkon farawa ba koya miki aka yi ba, gani kika me da me kike sha?
Eh, gaskiya yanzu ina shan codeine, ina shan taba, inda nake sha kenan. Amma ina fatan Allah ka shirye mu, Allah sa mu daina wannan shaye-shaye.
To lokacin da kike shan codeine da taban, su kaɗai kika fara sha kuma su kike sha har yanzu, ko kuma akwai abubuwan da kika sha?
Eh, a baya gaskiya ni dai da codeine na fara sha. Bana yin wani abu ko ina ƙwaya haka, yanzu dai ina shan PG, abin da nake sha kenan.
Yanzu abu uku kike sha. Za ki iya irin tuna illar da ta miki a rayuwa da kuma irin cutar da ke da ta yi?
Gaskiya ne. A yanzu haka ni dai in dai wai ban sha ko PG ba haka, bana iya cin abinci gaskiya. To amma ina fatan Allah ya yaye mana.
Babu illa a jiki haka ko a tunani haka, tana sa kina wani abun da kike nadama daga baya?
Gaskiya ina nadama sosai, saboda har in ban sha ba bana jin daɗi.
Kuma kin ga dole za ki dinga nadamar me yasa kika fara.
Gaskiya ina yin nadama haka sosai, saboda a duk lokacin da in dai na tuna cewa ga lokacin da na fara shaye-shaye, bana jin daɗi.
To shaye-shayen wace irin cutarwa ta miki, da tunda kin ce kina da ƴa ma, to wane irin cutarwa ta miki irin tsakaninki, irin ta nesanta ki da ƴarki, tunda yanzu ƴarki za ta yi shekara nawa?
Shekarar ta 8.
To wace irin cutarwa ita wannan shaye-shayen ya miki har gare ta? Kina gidanku ne ko kuma kina zaman daban?
Haka dai ina fitowa gaskiya, akan ɗan yi sati 2, sati 3 ina koma gida. Dan yanzu haka kwana na yanzu 6, amma yau nake son in tafi.
To Malama Fatima, bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mu ɗan sha ruwa, sai mu dawo sai ki ɗora akan illar da ta miki. Malama Fatima, yanzu wace illa ce wadda za ki ɗauke ta a matsayin wannan ita ce babbar illar da ya same ni lokacin da na fara wannan sabgar? Misali, akwai abin da ba kya yi da ko abin da bai same ki da ba, yanzu kuma dalilin wannan da baki yi shi ba da baki samu wannan illar ba, wadda mummunar illa ce. Wace illa ce?
Gaskiya ne. Ni gaskiya idan na sha tana sa ni yawan magana. In dai ban sha ba bani da magana, amma in dai na sha duk wanda ya zo min kawai ina ganin kamar daidai nake da shi. To amma shawarar da zan ba wa 'yan baya, Ubangiji Allah ya sa kar su ji sha'awar wannan abubuwan muma da muke yi, su ji su ma za su shigo. Ba wai rayuwa ce ba mai daɗi ba, mu ma muna yin ta ne kawai saboda wata ƙaddarar da iyayena gaskiya sun yi ƙoƙari sosai a kaina, saboda mahaifina ya rasu.
Ya gafarta masa.
Sai mahaifiyata. To amma a duk lokacin da zan fito haka ina yi mata wayan cewar ko zan je gidan ƙawata. To duk inda na je dai haka dare yana yi, inda tara take dai zan dawo. To za dai ta yi min faɗa dai, zan ce mata ai ba inda na je. To waya ce da an kira ni an anshe min waya sosai a gida. To yanzu haka ina fatan abin da zan ce wa 'yan baya, Ubangiji Allah kai ya ba da ikon da za su ji sha'awar shigowa wannan abin da muka shiga. Mu ma Ubangiji Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu mazaje na gari.
Abin da zan iya cewa kenan.
Dama tambayar da zan miki ma kin ban amsar ta, da zan ce wani irin ƙoƙari iyayenki suka yi akan kar ki faɗa hanya, kuma wace irin dabara kike wajen da kike saboda iyaye su san irin yanda 'ya'yansu za su yi in ɗanka ya fara, za ka san cewa lallai ɗanka yana wani tafarki wanda bai dace ba, ka kare. Za ki ƙara ɗan gaya min a taƙaice irin ta yaya iyaye za su gane cewa 'ya'yansu sun faɗa ko kuma suna shirin faɗawa, tunda kin ga kamar nadama ake, to iyaye za su ga suna kallon shirin, suna ganin amfanin shirin da kuma darasin da za su ɗauka. To wani irin dabara kike yi wa iyayenki har ba a gane da wuri ba har dai sai da yake? Sannan kuma ta yaya yanzu iyaye za su gane cewa 'ya'yansu fa suna tafarki mara kyau? A taƙaice za ki gaya mana.
Haka ne. A lokacin gaskiya na gaya in dai zan fito, kamar na yi wanka haka, za ta ce min ina zan je, zan ce mata gidan ƙawata zan je. In na je duk inda 10 take ko 9 na dawo gida. To haka dai ina zuwa wajeje haka in je in yi dare. To akwai lokacin da ni wani dare, to shine sanadiyar da zan ce gaskiya na fara kwana ma a waje a lokacin. Saboda lokacin da ya fito da ni ya fara koya min, shi ya fara a wajensa dai na fara ganin gaskiya kayan shaye-shaye. To akwai lokacin da na sha codeine ɗin na je gida. To har mahaifiyata dai ta gane halin da nake ciki. Har ta gane ina shan codeine. To zan ce mata kawai bacci nake ji. Zan je in ɗan watsa ruwa dai in zo in kwanta. Washe garin da na ƙara fita, to shine sai na fara kwana a waje. To a ran da na fara kwana a waje gaskiya ina tsoron in je gidan, ban san me za a yi min ba. Sai na ƙi komawa gida, sai da na wajen kwana 6. Sai na je nake musu dai dabarun cewar kama ni dai aka yi, amma su waye suka kama ki, ma'aikata ne kuwa? Na ce ni fa ban san ko waye suka kama ni ba dai, kawai ni na tsinci kaina kawai dai a wani yanayi, yanzu ma Allah ne dai ya taimake ni har na dawo. To a hakan dai ana min addu'a, tana min addu'a, Allah to ya shirye mu, Allah ya shirye mu. To a hakan dai gaskiya har na ɗan fara daɗewa a waje. Sosai mahaifiyata ta yi ƙoƙari a kaina sosai.
Allah ya saka mata da alkhairi. To mun ji daɗi da ma wannan bayanin da kika yi. Akwai darasi da yawa da iyaye za su ɗauka, irin da yaro zai dawo ya ce yana jin bacci, ya watsa ruwa, ya ce meye kawai, to an san meye. Tunda in kika dawo dole kikan dawo ai ba a hayyacin ki ba wani lokaci.
Gaskiya ne.
Sai ki ce za ki yi wanka ki To yanzu me wani abu a cikin ranki wanda za ki faɗa na ƙarshe, da kuma kin yi wa 'yan uwa da kowa wa'azi, da kuma kin faɗakar akan wanda za su fara da wanda suke ciki da wanda suke shirin shiga da kuma iyaye, duk kin musu wa'azi.
Gaskiya ne.
To ke yanzu kanki wani wa'azi kika yi wa kanki, sannan akwai wani abin da kike so ki faɗa sai mu rufe da shi?
Gaskiya ne. Ni abin da kawai nake fata, ina roƙon mahaifiyata ta yafe min abin da na yi. Na san kuma za ta gani. Ina roƙon ta yafe min, insha Allahu ba zan ƙara yi mata wani abin da zan ɓata mata rai ba, insha Allahu. Allah ya shirya mu gaba ɗayan mu.
To mama ki yafe mata, mu ma mun sa baki tun da gashi ta nemi afuwa, mu ma muna cewa dan Allah ki yi haƙuri. Ƙaddara ce da kuma ake cewa ƙaddara ta riga fata, amma wannan mummunar ƙaddara ce, Allah ya kare mu, dan Allah a yi haƙuri. Kin faɗi abubuwan da kika yi amfani da shi na maye, na sa shaye-shaye, amma kamar kin fi ƙarfi akan codeine. Me codeine?
Eh, codeine ne wanda ake saidawa haka a kemis ko asibiti, wanda za a ce murfi biyu mutum zai sha domin murar shi Allah ya yi musu. To mu kuma in muka tashi za mu shanye kwalba ɗaya.
Ok, magani ne na ruwa kenan.
Magani ne na ruwa. To mu
Na mene ne maganin, tunda kin faɗi ma har yanda ake sha?
Na ruwa a cikin kwalba yake.
Ok, na ruwa ne a kwalba.
Eh.
Na me maganin, me ake maganin me shi?
Maganin mura ne.
Ok, maganin mura ne.
To mu kuma sai muka ɗauke shi dai a matsayin wanda in mun sha za mu bugu.
To Malama Fatima, yanzu me kike yi a rayuwarki?
Gaskiya yanzu ba abin da nake yi. Kawai illa mun zo nan Sabon Gari kawai sai dai kawai mu zauna. Ba abin da muke yi gaskiya. Kuma ba abin da muke saidawa.
To Malama Fatima, yanzu a ce a rayuwa ana son taimake ki, me kike so?
Gaskiya ne. Gaskiya ba zan ce wai ga, amma duk abin da na samu in dai na sana'a ne zan rufa kaina asiri zan yi ko ma menene.
Yanzu dai sana'a ce babban abin da kike so ba?
Ko ma dai wani irin sana'a ne aka bani ko na samu, in dai zan rufa wa kaina asiri mahaifiyata, zan yi insha Allah.
To me kiran ki na ƙarshe da kuma me za ki faɗa na ƙarshe wanda baki faɗa ba, ba mu tambaye ki ba, ko wanda kike so ki faɗa, kina neman hanyar da za ki faɗe shi, me na ƙarshe abin da za ki faɗa?
Gaskiya ni abin da na ƙarshe abin da zan ce, ina so ‘yan uwana mata da maza, Ubangiji Allah ya sa ya shirye mu, Allah ya sa mu daina wannan abin da muke yi. Kuma babban burina ne a rayuwata Allah ya zaɓo min miji na gari, ya zaɓa mana gaba ɗaya mu yi aure.
Mun gode sosai Malama Fatima da kika samu wannan ƙarfin hali da courage na ki fito ki faɗa, ki yaƙi rayuwar da kika tsinci kanki a ciki. Tunda ba ƙaramin abu ba ne kana abu ka fito ka ce kana son ka daina shi, kuma ka zama kamar ma mai faɗakarwa a kai. Allah ya sa wannan sanadiyar zai faɗakar da mutane da dama, zai kuma kawo gyara da a cikin al'umma.
Amin.
Mun gode sosai.
Ni ma na gode.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Nadamar Rayuwa wanda gidan TV na Villa TV Show suke kawo muku, inda muka tattauna da Malama Fatima akan nadamar rayuwar da ta tsinci kanta na yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ko mu ce shaye-shaye kamar yadda aka sani, inda ta faɗi matsaloli da illolin da suka yi mata da hanyoyin da ta shiga da hanyoyin da iyaye za su gani da har su gane 'ya'yansu suna yi su kare kansu, da kuma irin gudunmawar da al'umma da society gabaki ɗaya za ta ba wa wannan tafiya na nadama da matasanmu suke yi. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar da ake fama da ita, kuma Allah ka sa wannan shiri ya zama darasi ga 'yan baya, ya zama kuma hanya ce ta shiryuwar waɗanda suke ciki. Assalamu alaikum, ni ne Yahaya Shu'aibu daga Villa TV Show. Na gode.